والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Shi kadai.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Na mance wani ɗauka.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Ni na mance wani ɗauka ba sai. Na mance wani.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. صدق الله العظيم.
Madalla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Alhamdulillah allazi khalaqa samawati wal ardi wa ja'ala dhulumati wan nur. Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma ba'da, assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Za mu ci gabar karatunmu a cikin suratul Zukhruf, surar Qawa. Allah ba mu ita duniya da alƙiyama albarkacin alƙur'ani. Allah ka taimake mu duniya da kiyama. Allah aya ta 12 daidai, suratul Zukhruf aya ta 12 daidai. Allah ka taimake mu duniya da kiyama. Allah gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka hana mu ikon binta. Musulmi maza da mata waɗanda suka riga yi Allah gafarta musu. Waɗanda kenan Allah ka mu cika da imani, Allah kashe mu akan Qur'ani shi kadai. Allah ka ba mu zuriya ta ƙwarai masu bin Qur'ani. Masu neman mu da alheri Allah ka haɗa mu da su, masu neman shari'a Allah ka tsare mu da su. Masu su gane Qur'ani Allah ka gane da su shi, masu kishi Allah ƙara musu kishi, masu kullu kullu akai Allah ka bai da kullu akan su. Allah ka ba mu duniya mai kyau, lahira mai kyau, ka kare mu daga azabar wuta. Allah ka karkatar da zukatan mu bayan da ka shirye da mu, Allah ka ba mu baiwa, kai ne mai bayarwa. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya da abin da lahiya za ta ci. Allah ka wadatar da ƙasar mu da arziki da zaman lahiya albarkacin Alƙur'ani da duk inda ƙasashen musulmi suke. Malaman da suka yi dalilin mu gane Qur'ani Allah saka kamsu da alkhairu. Masu kwabo da sisi ba taimaka wannan taya tamu Allah saka kamsu da alkhairu. Yau muna daren asibiti, dare na 27 ga watan 6, hijiran Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444 daidai. Allah ka taimake mu. Haɗuwan mu nan haɗuwa ce ta musulunci ta Allah, saboda akwai aurarrakin da za a yi in Allah ya kai mu kuma za a ɗar masu wa'annan aurarraki. Allah sa musu albarka, Allah ba da zuriya ta ƙwarai, Allah ba da abin ciyarwa, Allah ba da haƙuri tsakanin ma'auran. Allah ka taimaka mana. Inda muka tsaya dama a shekaran jiya nan ne kuma za mu ɗorawa a cikin suratul Zukhruf, da inda Allah ke ce ma manzon shi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan ka tambaye arna wa ya halitta sammai da ƙasai, wa ya sanya musu ƙasa shimfiɗaɗɗa, za ce Allah ne. Sai ya ce har yau dai Allah nan, Allah ku samu mun Qur'ani ƙarfin mu tsage nan saboda iska. Allazi wanda nazzala ya sabakar tuni kuma yana ta sabkarwa, tunda yanzu ma ko wanda buga mara ma ana ci ana ruwa. Minas sama'i daga sama ma'an ruwa. Allah ce fa asharna bihi, mun kago da wannan ruwan baldatan kasa mai dan matatta, ƙasar ta ke kashe kayau. Allah ya yi ruwa sai ga ta farfado. Allah ce kazalika kamar wancan ne tukura juna za a fitar da mu duka gaba ɗaya mu duk kowa da kowa. Yadda dai kaga Allah na yin ruwa ƙasa ta yi canwa shar, hakan ga Allah za ta kul duka a tashi, kuma sira'an ba wanda za a rigai, da na farko da na ƙarshe gaba ɗaya za a tashi. Allah ta damu da Alƙur'ani shi kaɗai. Yace bayan haka wallazi kuma shine wanda khalaqal azwaja kullaha, ya halicci ma'aura duka.
Bibi maza da mata duka. Wa min kulli shay'in.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Yace wa min kulli shay'in, daga komi da komi, khalaqanal zawjayn, mun halacce shi namiji da mace, la'allakum, lalle lalle mutanen duniya kakaf, tazakkarun, za su wa'astuwa, saboda duk duniya wane ne dai? Yace mi kul wallahu.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له
Ƙwarai. Kufuwan ahad. Kaji ya ce kul, ka ce Muhammad Rasulullah, ka ga mana duniya, huwallahu, shi dai Allah, ahadun, ɗaya tal ne, mai magana guda, mai littahi guda, wanda kuma shi ke turo manzo, wanda in ba shi ba ba mai turo. Duk wani wanda kaga ya zo ba Allah ya turo shi ba, to ƙarya yake. In kau ya zo ya ce irin wannan wanda annaban da aka yi na ƙarya, ya ce shi ma annabi ne maƙaryaci, to ku ce ya kawo littafi. Allah bai taɓa turo manzon da bai da littafi ba. Wa ma arsalna qablaka illa
وما أرسلنا قبلك من رسول وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أنه لا إله إلا أنا. Yace wa ma arsalna qablaka min rasulin, bam taba aikowa daga gabanin ka wani manzo, illa nuhi ilaihi, sai mun turo mai mala'ika Jibril alaihi salam, ko kuma Allah ya yi magana da shi, tunda Allah ta yana wannan. Yace Allahu, kuma da an mai saƙon abin sani, la ilaha illa ana, ba abin bauta sai Allah kada. Yace fa abudun, ni kada kuma za a bauta. To da haka duk wani an ka kishe sa da wani duk wasu da aka nannada annabawan ƙarya. A dama in kaga an zo wani ya kato ya zo ya ce maka shi annabi ne, a to sai in baka san littafin Allah ba. Eh, dama littafi zai kawo na in ba da wannan ƙarya ne. Kaza Allah shine alimul ghaibi wa shahada. In ba dan da Allah ya sa wannan dika ya tsaida ba, nawa za a yi? Waye gaya ma? Kowane tsohon sai ya ƙarya shi ya liƙi ma kada ya kai ka wuta, kuma ka tai wuta din. Allah karim. To kaji ya ce wallazi, Allah shi dai ne, halakal azwaja kullu, ya halicci komi nau'i biyu. Kaji ya ce qul huwallahu, ka ce qul huwallahu, shi dai Allah ahadun, ɗaya ne, lam yalid, bai haihu ba, walam yulad, ba a haihe shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahadun, wani dai mai kama da Allah babu, babu. Kaji shi kadai ne tallin tal. Mun gode maka Allah. Yace to shi ya halarci duk ma'aura bibiyu duka. Yace waje alalakum ko kuma ya sanya muku minal fulki, ga jirgin ruwa nan, ga na ta gudu, wal an'am, ga dabbobin ni'ima nan, ga shanu, ga raƙumma, banda rago, banda akuya, duk ƙarya ne. Matar ka buɗe su kuke hawa. Allah hauda mun ka sauke lafiya. Yace mi kuma ga malam Musa.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه.
Mu je dai.
إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Allah ya ce wannan jirgin ruwa, wa'annan dabbobi na ni'ima, raƙumma, shanu, duka, litastawu, domin ku daidaita kadai, ala zuhurihi, akan bayan shi titip. Kaje in jirgin ruwan ne ka daidaita, haka mota, haka motanka, kai da abin da za ka hawa ne wanda Allah ya hore maka. In ka daidaita akan bayan kadai, Allah ta thumma sa'annan dan tazkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alaihim, ku tuna ni'ima Allah da yan muku in kun daidaita akan abin da ɗauka hau. Ba waccan ba, dan ka gane bi ne, ba wacce ta Annabi Nuhu alaihi salam ba, wacce ana ga mai wa qal ka fiha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
Ka ji wannan ta Annabi Nuhu alaihi salam, ka san da yawa ita ma ake in an Hausa ba ko Malam Musa ko ka baka san da haka ba. Ita ka wannan an kawo ta ne kadai Annabi Nuhu alaihi salam ne ya kare jirgi. Daga nan kala sai Allah ya ce irkabu fiha, ku hau, ku hau. Da sun hau kuma ya ce ba sai ka taka komi ba, bismillah majriha.
Bismillah.
Da ka ce Bismillahir rahmanir rahim, kana so ta tsaya ka ce Bismillahir rahmanir rahim wa mursaha, nan take tsayawa. To kaji ita waccan daban.
Ita wannan kuma ka hau ne za a tahiyya za ka ji. Ka kai kana wannan taka tana da komi da komi. Akwai abin ƙara gudu, akwai birki, akwai ta Annabi Nuhu alaihi salam ba ta da birki, ba ta da abin ƙara gudu, ba ta da abin kwana. Duka bismillah ce ke tayar da ita. Bismillah ita ke tayar da ita. Duka kakaf wadda kana gani gab ka san girman bismillah. Duk shagulliton da aka yi na duniya ba ɗaya mai bismillah ciki. Wa ya gaya ma yau na Allah ne? Ka taɓa gana an yanka alade da bismillah? Ya dalar duniya duk wani shagin littafi alade da shi da alade uwan su ɗaya uban su ɗaya. To ka sa suna Allah cikin abin da ba na Allah ba? Yawwa! To amma kaga shi na Allah kaɗai sai ce ikira.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ya isa Malam Musa ce da zaka karatu sai ka ce sai ba ka isti'aza sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Dole na Allah kenan. Amma wani shagen littafi ne ba ruwan ka sai ka yi kuwa ma buɗe. Duk ƙarya ne. Dama wuta zaka in dai kai rashi wuta zaka. Ba wanda zai baka lada mai shi ya daɗe dili ya zama ƙasa. Kila ma bisa ƙasar shi ce kake zaune kana karatun littafi. Kana ta kawai aikin banza. Sai Allah ce wata ƙulu ku ce subhanallazi. Ka ji wa ka daidaita ɗinkin ni'ima Allah kenan. Ya koya ma da ke cewa ku ce tsarki ya tabbata na wanda sakhara lana haza ya hore mana wannan raƙumi. Ka san raƙumi, ka san nan duk mun san raƙumi. Da Allah zo Qur'ani kada ya nuna ma ko menene kuma ka san ikon Allah. Sai ce afalam yanzuru ila al-ibl kaifa yanzuru ila
أفلم ينظروا إلى الإبل كيف خلقت.
Yace ba su diba raƙumi yadda muka halice su, yadda muka halice raƙumi ba a dibawa. In ba horewa Allah ba ga mai in za ka kama raƙumi kai ɗan adam. Inda dai za ka kama shi ba igiya ka sabo wanda igiya sai ɗauke ka yadda ka da ita. To ka ci horewa Allah. Yanda ya hure maka ƙasa mahadan, ya hore maka sabga ta nan tsaye jijjib, magana ɗaya tal ta Allah. Sai kai Allah ya yi ta magana, ya yi ta magana, ya yi magana, hizbu sattin ya turo ma. Ya hayya tambaye ka awalam yakfihim anna anzalna
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب
yutla alaihim inna fi zalika
إن في ذلك لرحمة
wa zikra liqaumin yu'minun. Kaji da Allah ya sabko shi dukka alimul gaibi wa shahada. Sai ce awalam yakfihim, shin Muhammad Rasulullah ka tambaye shi bai ishe su ba ne? Anna mu ne fa in ji Allah anzalna ilaykal kitab, muka sauko muka wannan littafi ɗai ɗai dal yutla alaihim, dare da rana ana karanta musu alqur'ani. Yace inna fi zalika, lalle a cikin alqur'ani kadai la rahmatan, wa ke son jin kai? To bi qur'ani, bi qur'ani. Duk wanda ke son jin kai na Allah, kama qur'ani kai aiki da shi. Kama qur'ani kai aiki shi wa Allah ya kare kadai ya madun duniya ƙalubale. Ba wa qur'anin ba, innal ladzina amanu ne. Ai ginga sai an samu magara ba kura. Qur'anin zalla. Tunda kace qur'ani kuma zallan. A'a. Komi na qur'ani, ka kama qur'ani to aikin qur'anin zalla, aikin ka zalla qur'ani. Sai aljanna. Eh, amma da baka a tayi wannan Allah ma na kin wannan abu. Bala'i ne wuta zaka. Kabura maqatan inda Allah.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ka je te kaburan makatan, wannan yayi girma abin ki kadai inda Allah, a wurin Allah, an taqulu ma la taf'aluna. Ka ce qur'ani ba aiki, aje. Aje. Ko an tilasta ma. Malam Musa, kana da ayar da ya ce dole sai an bi?
لا إكراه في الدين.
Allah ma albarka yaro. To ka ji, to ka zo ka baka ka wahala. Baka iya aje.
Na'am.
Baka iya aje kadai, amma kana iyawa in dai kana sa aljanna, kana san rahama sai Qur'ani. Yace wa zikira, duk wa'azin da za a ma. Duka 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 taddal da kaji ana ma wa'azi ba Qur'ani ba to kafirci ne. Eh, kaji sai dai kawo walaqad anzalna ilaykum kitaban fihi.
Gaskiya ne.
Mun sabko muku littafi dai duk gargaɗin da za a muka yana nan Qur'ani.
Ya ce ko kun haukace, afala taqilun, sun haukace, ko haukace za a tsallace muka Qur'ani a muka wa'azi da wani shegin littafi. Duk yan iska ne, duk tsinanu ne. Allah kare mu da su, Allah tsara mu da Qur'ani.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Yawwa yaro. Ya ce wa hadha, wannan alqur'ani in ji Allah, zikirun shine gargaɗi, mubarakun wanda ke cike da albarka.
Na'am. Gaskiya ne akan. Gaskiya ne.
Ya ce anzalnahu, mu muka sabko shi, mun gode maka Allah. Afa antum lahu munkirun. Shi yasa kullun dare da rana muke malaman mu addu'a, Allah gafarta musu, Allah saka musu da alheri. Sun mana komi, sun biya mu gaggab, sun biya mu kadai, iyakan mu biya su. Ya kake ka biya malamin ka?
Akan kallon.
Aiki, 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 duk inda aka bukaci a almajirin wannan kowa ya san shi, baka biya shi ba.
Ka biya shi.
Ya ja ka ce wannan almajirin shi ne, amma ga ya ga tagar tagar ka biya shi. Ya aika yamma. Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi.
Ya Allah. Ya Allah.
Kaji Allah ya ce thumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi, ku tuna ni'imomin Allah akan abin hawan nan in kun daidaita, wa taqulu, ku ce subhanallazi saharna haza, godiya tsarki ya tabbata na wanda ya hore mana wannan abu, wa ma kunna lahu, ko ba mu kasance ga wannan abin hawan ba mu kuɗin muna iya cilista mashi.
Muƙurni.
Dibi motanka, ka sau ka samai, ka sa sabon batir, ka yi komi, ka zo kagar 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 da ka sa kila ya ki tashi, Allah ya ki.
Gaskiya ne.
Ba shi yasa kullum kake ji ba haushe yana ce ba ƙaryar nasara bai da tabbas, Allah ne bai yarda ba. Ai ya ga ma can ba, ya ce jirgin ruwan in ya zo sai ya riƙe iska. Eh, wai iskar da muke shaka a nuna muka ba ka da bambanci da ƙarya, shi ma sai da iska. Da ya riƙe iskan gaggab, adiba ga wuta, ga ruwa, ga mai, ga komi, Allah ya riƙe iskar shi. Ya za ka yi da shi?
Babu.
To kaji ya ce wa makon na lahu muqrin, ba mu kasance muna tilasta wannan abun hawa ba. Wa inna ila rabbina
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Ya ce wa inna, suka kuma ku ce lalle mu ila rabbina, zuwa ga mai mun kalbin za mu koma ma Allah. Mun so ba mu so ba, dole dole sai mun koma. Bahaushe kulle yake cewa ana san aljanna ba a san mutuwa. Ba haka ba? Kuma sai an mutum.
Gaskiya ne.
Ba hanyar da za ka bi dan wuta zai bi ya shiga wuta sai ya mutu. Ba hanyar da ɗan aljanna zai bi ya shiga aljanna sai ya mutu. To in ga ciya, in ga inda za ka nufa, hanya dai babu, dole sai an yi wannan din.
Babu.
Allah kashe mu da Qur'ani shi kadai, ka tada mu da Alqur'ani shi kadai. To ma da Malam Musa, dama shekaran da muka wannan karatu, muna karatu akan lokacin da na tambayi wani bawan Allah masu wa'azi da italan nan maganar rakawoyin sallah, ya kamar fatir samawati wal ard masana wasu la sawar ba. Nace a'a, ba su magana ka kai ake. Daga nan sai ɗauko Qur'ani, ce ga Qur'ani in rance ni wanda ina Qur'ani lokacin nan saboda an matsa mini ina rakawoyin sallah, na yarda da sallah duka ma'arifa ce, haka take duka, amma ka san Qur'ani musaddiqan lima bai daidai.
Na'am.
Yace na ta wannan huka-hukai ne, ya ce ga Qur'ani rance. Na ce a'a, ka rance ka kiya, kana wannan mutumin kana zage shi, me za ka yi? Kaga dole ka zo gida kai a matsayin ka na ko malami ko almajiri, ka binciki maganar malamin. Amma kaga da ya so a tai magana sai ya ce mana malam mala'iku suka fara sallah. In ya ja mana ayan nan kama Annabi Adamu alaihi salam, ga mun duk duniya malamin da ya sai ya sha.
Babu.
Na ce ba ni rancewa, wannan ba shi ba ne. Ya ce ga Qur'ani. Na ce a bayani, ya ce a ba wani bayani, in kana rantsuwa ka rantse, ba ka rantsuwa ka tahiyyar ka. Malam Isa na taho na zo, kaga dole tun da dai kaga ya ce in rantse ban rantse ba, ina ta ƙarya yake. A kuma na da sallar na haka take. To Allah da ikon sai nuna wani mala'iku suka fara. Allah da ikon yanzu dole in nemi huka-hukai yaya suke. Dole in komo wurin mutashabiha, tunda kaga Qur'ani kala kala huka-hukai wanda yayi magana uku. Yayi maganar mala'iku da huka-hukai, yayi maganar mu da huka-hukai, yayi maganar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi da huka-hukai. Yace wa fil janaha yawa.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Yawa, ya ce waccan kuma tamuwa.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Fasara mun ita.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Yawa. Kaga duka da duka hukahukan nan duk da Allah ke magana kalan nan uku addu'a ce. Sallah mice ce? Wai ga muka.
Na'am, akan kallah.
Ka ji wani malam wannan wa duka na Malam Musa kamun lokacin na Abdulsalam bai zo rawar dajin shi ba.
Na'am.
Kai baka ma san shi ba. Mai raka a ɗai wanda ya kwaso ta daga Kano lokacin nan wanka ne an yi sun hito daga wajen Malam Usman aka doso da su biyar da Salisu Shika. To shi Salisu Shika shi ba yi amma Ah?
Allah ya bar sallah yanzu. Ya bar sallah.
A'a, yau duk wanda ya taɓa sallar na gana ga zai sallah. Ah?
Na'am.
To da ya zo kaga muka yi magana da shi nan nuna mai ga inda sallah take, ya ce a'a. Ni lokacin ban ma san ko guda ba yake, sai dai na ga an zo ana sai na ga ana faɗuwa. Na ce to ga Allah ya ce wannan hukahukai na mala'iku. Na ce to Allah ya ce mu ma muna da wa khafil lahum ma janaha zulmi min rahama. Ya ce wannan a kyautata musu ne. Na ce to mun je, a'a ba karatun ba za a yi ba fara ba. Wa qadara rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Mu je malam.
وبالوالدين إحسانا.
Ya isa. Muka zo wannan ayar na ce wa qadara rabbuka Allah ta'budu illa iyyahu. Allah ya riga ya hukuntar gaggan ba abota kowa sai shi.
Na'am.
Wa bil walidaini ihsanan, waye ake kyautata musu da hannuwa ne. Ba an kare ba. To mu je gaba.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا سديدا.
Mu je dai.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Allah ma albarka yaro tsaya nan ya isa nan muka zo. Ba ta an kare magana hannuwa ba. To sai aka wa khafil lahum janaha zulli min rahama. Ka sassabta ma iyayenka ko kawo kai na kaskanci na tausayi. Menene? Ka mun gode maka Allah. Wannan dai ina gaya muku wannan bawan Allah na farko Malam Isa. Duk nan ba ku san shi ba. Wanda suka san shi kaɗan ne. Sai Mamman mai lahiya yana nan ko bai zo ba? A'a, ba Abdulsalam ba. Wani aboki na wanda muke taksi tare da shi, wanda gidanmu ɗai, wanda duk lokacin nan saboda abu ta kai dalilin shi kowa ya alƙawari duk wanda Allah ya ba kuɗi ya riga wani gida zai mai ɗaki mu zamna gida guda da shi. Gaban shi bawan Allah na Malam Idisu. Gaban shi da na tambayi malamin nan ya ce in rance da Qur'ani, in rance da Qur'ani in fatir ɗin nan ba salloli ba ne ba. Na ƙi. Amma da yake na wannan bawan Allah, Allah gafarta mai alshe Malam Abu Zaid, Allah gafarta mishi, Allah gafarta mishi, Allah ba mu gurin tara shi. Kaga wannan bawan Allah Malam Idris, wanzan ko kuna yawan hira da shi ba. Da kana hira da shi da mutum yayi wani abu mara kyau, ka san me yake cewa? Sai ce wannan bai da rabo malam. Wallahi haka yake cewa. Wallahi tallahi haka yake cewa. Allah gafarta mishi Alhaji Malam Abu Zaid haka yake gai. Da kalam da mutum yayi abu sai ce wannan malam ƙyale shi bai da rabo. Kaji. Ka san in ba rishin rabo Malam Isa. Kai gaban ka tare kai nike karantar da kai a zo a bani Qur'ani ban rance ba. Kai a zo a ce maka sallah raka'a ɗaya ce ka ɗauka. Shine na farko wanda ya fara raka'a ɗaya nan ya mai. Shi wannan da muke gaya maka. Kuma gaban shi da aka haka kuma wannan Abdulsalam na kawo mai wahfil lahu ma jana hazal min rahama. Ya gaza fasara ya makarkata ya kama. Ka san duk ba ku san shi. Kai ka san in dai ta kai in wa aya ta kai makarkata yake. Ya tsaya ba fasa na ce to ga yana Allah ya fasara wa qur rabbi irhamhuma. Ba addu'a bace ba.
Addu'a ce.
To kaji to daga nan duk da dan ka san bala'in dan adam sai da aka samu masu gudan. Ga yawa yana makirkata amma aka tayi da gudan sai da aka samu masu Allah kiyaye, Allah tsare. To dan haka kaga matsalolin da duniya aka samu Malam Isa jami'in aya huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Aya daga nan yace huwa allazi, shine Allah guda dai, anzala alaykal kitab, ya sauko muka littafi, ga nan mun gode muka Allah, ga nan kuma gaban mu.
Gaskiya ne.
Kuma dalilin shi duka muka tare nan, dalilin arme da za a yi na musulmi wanda su Qur'ani kada suka yarda shi, ko ba haka ba?
Haka yake.
Yace minhu, daga littafin nan, ayatun, akwai maganganu mu kamatun su da an ja ma tsaya haka ne. Eh, walla wa'annan hukuntattun su ne ummul kitab, wal littafi. Kaga da an zo an ce baka azani wa zaniyatu, asariqatu asariqu wa sariqatu, duk daga nan hukunci ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba wani wanda ya ce ba inda za a ce baka zai ashe kai yayi arme ko bai arme ba, abula da 100 ne ke ma ta eh wancan in bayi ne 50 50. Barawo yayi sata ba mai ce baka sai ya kai kaza, barawo ne kadai.
Gaskiya ne, ko dala ce.
Kaji muhukamatin yace hunna ummul kitab, sune uwar littafi, sune uwar littafi, wa ukhar mutashabihatun.
وأخر متشابهات.
Yace akwai wasu daban kama su gare su. To ban kai barkaji kama sai ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Bal bal Allah subhanahu wata'ala ke gaya man duk wanda ya musulunta, yace wala taqulu, kaji lamun wadda Malam Isa ba sauka san girman lamun ɗin nan ba, baka san girman da baka san kawai sai Malam Idris.
Lamun.
Wannan lamun din ne ga da kaga a duniya an Allah ya hana ita ce. Kuma duk wanda ga ya taka dai duka ya taka Qur'ani duka. Ita ce wanda ya kawo ce wala tattabi'u min dunihi yawwa wala tanju ma da ka aba'ukum, duk lamun din kenan dan ka ji girman da duka. Kuma duk wanda ka taka ta wallahi ka kai shakkar komi Qur'ani zai taka. Kuma duk ita ce duniya aka taka. To kaji da yace wa ukhra mutashabihatun, akwai wasu masu kama. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Wa ma Yayi daidai, bar mu kare wannan, ka tuno mun wannan abu. Sai ce fa ammal ladzina fi qulubihim maradun, wanda cikin zukatansa akwai cuta, zaigun, Allah ma albarka, akwai karkata, fa yattabi'una ma tashabaha, su masu kama suke bi, minhu, daga Qur'ani, ibtiga alfitna, domin kada neman kafirci, wa ibtiga tawili, kuma sai na neman ƙarshen magana.
Zaigun.
Allah jazzam wa ma ya'lamu tawilahu.
Na'am.
Sai wa?
Ya Allah.
To da ya zo ya ce muka wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, kan ku ce duk wanda aka kashe in dai bisa hanyar Qur'ani ne, Allah ce kanka ce ba ya mutu. Mutum ne wa an kashe shi, kun ɗauke shi kun kashe, in ma nan yamai ne kun kashe talala ɗin, an sa cikin ƙasa, an bari an rabe gadan, amma Allah ce kakku ce ya mutu.
Gaskiya ne.
Eh, saka da alkhairi.
Wace mutuwa?
Na'am akan kalla.
Ba ku sani ba. Ɗan aljanna ne. Duniya baya duniya, amma ɗan aljanna ne. Wai dan Allah ya nuna muka kadai duk kafiri, duk kafiri ko da rai shi ko ya mutu musunan shi.
Matacce.
Allah muku albarka, Allah muku albarka, Allah muku albarka. Haka nake su Malam Musa.
Gaskiya ne kan kalla.
Wai shine Allah ke gaya ma dan ka gane wannan gaggabi, duk kafiri da ran shi ya mutu matacce ne, amma duk mai imani ya mutu yana da rai, mai rai ne.
Gaskiya ne.
Haka Allah ke cewa.
ولا تحسبن Na'am akan kalla.
Tsaya tsaya yaro tsaya. Dama wannan su ne abin da ake muka magana mutashabiha, wanda dole dole ma'ana ce. Ka san duk mai karatu zai ce maka ma'ana, ko akwai wanda ya yi karin ya ce ma'ana? Ha? Abin da ake cewa ma'ana, za ga harfan ɗai, ƙira'an ɗai, fasarar ɗai, ma'ana ba ɗai ba. Sai ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Fatakunu lahum, fatakunu lahum.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يأكلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي
Fatakunu lahum. Yawa yaro. Aw adanun. Gaba gaba Malam Musa, fa innaha. في الصدور. Kaji wata yace afalam yasiru fil ardi, shin mutane zamne suke? Allah ba mu kuɗi mu yawo, su taya yawo. Allah ce fatakuna lahum qulubun, kaka ya kam yawon banza, ta kasance suna da zukata ya kiluna biha, wanda da kansu za su hankalin da zukatan. Ya ce fa inna haƙo Au azalin ko kunnuwa ya sama una biya, wanda suna da an ce Allah zai ce su ce gaskiya ne.
Au azanu.
Kaga dukkan mu nan me ya haɗa mu nan? Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Ji muka yanda aljanu suka ji, har aka koma wasu dabban dabbobi har suna tambayi wai ne malamin ka, wai sai ga malamin ka. Yanzu dan Allah da annabi duk duniyan nan wane ne wanda zamu ga malamin mu?
Kalla.
Malam Musa.
Ba shi.
Wane ne bai san malamin mu ba?
Kowa san shi.
Ha?
Kowa san shi.
Ai mu duk malamin da ya riga mu kama Qur'ani malamin mu ne, balle wanda muka ji Qur'anin gare shi. In dai ka riga mu kama Qur'ani kai malamin mu ne, balle kai da muka ji Qur'anin gare ka. A to ka gani, to ya kai ka tambaye ni ina malami na?
Da kai ba.
Ha?
Da kai ba.
Don da ya kama Qur'ani, wanda duk ya riga da kama Qur'ani malami, balle wanda ma shi da shi muka ji Qur'ani, shi ya bada rayuwar shi ce Qur'ani. To kaji sai Allah ya ce fa zakuna lahum qulubun yaqiluna biha ko aw azanu yasma'una biha, ko kullu da suke ji. Yace fa inna haka ji da kyau, Allah ne ke gai, la ta'mal absar, ba makahi, Allah ke gai.
Na'am.
Je bakin kasuwa gani babu.
Akwai.
Yace to walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Kaji ma'ana ni zuciya. Duk wanda kaga yaki Qur'ani makafin zuci ne. In dan jagoran dubu gare dan wuta ne, kafiri ya tafi wuta. Duk makin Qur'ani kafirin banza ne, dan wuta in yana da dan jagora dubu.
Gaskiya ne. Kalla.
Eh, in ji Allah. Da haka in ido dubu gare ka kuru-kuru liman baka Qur'ani, wuta.
Gaskiya ne.
Ta wuta kadai ne musanda ka zai kana ne maka yau kare ka. To kaji malam, kaji ma'ana ita ake maka maganar mutashabiha, shine ayatun wa ukhar mutashabiha, masu kama duka za ka gani. Kaji Allah ma da yazo sai ce tashabata qulub, tashabahat qulubun ko kuma yace tashabahat qal ladina kafaru min qabl. La di shi ne, ai shi ne duka, ba wuri kita tuba, a'a, ma'ana daban ne amma harfan qira'a dallai ne.
Na'am.
Kaji abin da ake gaya ma mutashabiha kenan, wanda su ne duka. Kaga dai kariba hukuke Malam Isa da muka buga muka buga da wani na ce mai hukahukan na addu'a na sai kamun a to mala'iku ma an ce wajen dubu nawa gare su. Na ce ƙaryar banza. Na ce Allah ya ce wa ma min da'irin
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه
Ya daidai Allah ba albarka. illa umamun amsalukum ma fadara
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربكم
tusharun. Yace wa ma min dabbatin, Allahu akbar, Allah kenan, fil ardi, a cikin ƙasa, wala da'irin, ko tsuntsu, kowane tsuntsu ya tsiru bi janahihi, wani ke da huke biyu. Na ce to in huke ne daga biyu ne, babu uku, babu huɗu, yana nan kasa ai daɗi gari akwai a ka kauye, balle sai wala Isa ba sai da fara in ne akwai ilimin ne nan zai ce to mala yi wara huke ta huɗu. Na ce cire biyun na ƙasa. Eh, cire biyun na ƙasa ta tashi. Ya ce bayan ta tashi. Na ce hayo nawa kenan? Na ce macaci ni da wannan kafirin banza. Allah Allah. Kaji ya ce bije na hai. Kaji duka wannan huka haka Allah ya kawo su. Da haka duka abinda muke so malaman duniya a tsaya a lura da Qur'anin nan, saboda an ɗauki ɓangare ɗai na Qur'ani an bar ɓangare ɗai. An ɗauki muhkamatun, ko ba shi kenan ba?
Haka.
To ina mutu shabiha, su ma rabin Qur'ani fa ne. Shin muna zamna kaɗai mu ta tafiya da rabin Qur'ani? Ha, ya kamata Ta a bincika. Ai ka gani bawan Allah da ya kawo da na kiran ciyawa, dole na zo ne ta binciken huka-hukan nan, sai na ga duka ga Qur'ani yana nuna mini muna da su. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma wa khafir janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Duka to wannan bai ishe ni ba.
Na isa.
Dan ni ga wannan addu'a ce. Kuma duka malam kamun da aka wani Malam Musa kamun duk lokacin da ka san duk mun kare wannan na jago da Abdul Salam ya zo, mu muna da rakowar sallah cikin aljihu, ya zo da kahurce shi, da kahurce shi. Wa'anda suka kwasa suka kwasa gaggab suka tahi. Ai shi zakartu ke da daɗi da muka yi maka, sai da aka zo magana wata ce kun yi nisa da bincike. Shi Abdul Salam nake gaya ma, kana ji? To kaga ire-iren wannan abubuwa duka da muka zo a 2005, mun zo Kwanni lokacin arman Alhaji Hashimu, Alhaji Hashimu Abdu. Nan da ina to kila cikin a kai lokacin da wanda muka je wurin wannan arme, tun lokacin da mahanya ta lalace, da ni da Alhaji Yakuba da Alhaji Usman, Usman wannan namu, da Mamman Mai Lahiya, mu huɗu muka tai da karan. Muna nan muna kari, malam shi yana kwana ma Malam Usman. Muna magana da Malam Alhassan, na ce mishi sallan practical sai an duba. Ya ce shi ma ya san da haka. Ya ce ta ina ce aka raba kallawa mala'iku suka fara sallan nan. Ya ce mani ƙwarai ya yarda mala'iku suka fara sallah, amma sama ko ƙasa? Na ce aka raba kallawa ai karatun ku ne. Ce mala'iku da muke tare da su ƙasa nan duk da muke zama nan, ga mana wanda mala'ika bai tare da shi. Sama yake? Wa ya gaya ma?
Allah saka da.
Na dai kenan. Na biyu, mala'iku da aka halarci Annabi Adam alaihi salam, ina suka mai sujada? Lokacin nan da ƙasa suka mai sujada ko sama tana buɗe ko tana rihe? Wa ya gaya ma? To kaji duka wannan abubuwa. A daga nan malam Allah gafarta, Allah saka musu da alkhairi duka. Kuma mun gode ma Allah da ni da shi gaggab. Wannan dan duniya ba a san inda take ba, mutuwa ake ta yi.
Gaskiya ne.
Malam dai bai sani ba, daga ni sai shi sai Allah. Ko su ba ya ko da muka je da su Kwanni, ban san da mun yi wannan magana da shi ba. Yace mini malam kar ku matsa mu malam, malam ba annabi ba ne, cewa da Malam Usman. Nace mun san malam ba annabi ba ne ba, ba haka ba. Nace ba haka ba.
Haka ne malam.
Nace amma mu abin da muke so kadai da abin da Allah ya gane da mu shi kamar aji shi ga bakin mu, aji shi ga bakin malam.
Gaskiya ne. Yana da kyau wannan malam.
Allah bai taimake mu da ni da shi.
Ya taimaka.
Wannan duka saboda rayuwa ba a san inda take, shi malam bai sani ba. Ni na san da haka, Malam Alhassan mun san da haka. Kuma kaga Allah ne ya taimake mu muka yi magana mai kyau ko ba mu yi mai kyau ba?
An yi malam.
To madalla. To da haka Allah ya taimaka mana, Allah ya gafarta musu. Kuma malam kuma ka san malam gaggab a duniyar nan da duk wanda ya ce Qur'ani ban cire maka hulla ba, kowa ne ne yayi kaɗan ya matsa ma malam, kowa ne ne yayi kaɗan, saboda duk yadda za yi yana kai kamar malam.
Da ke.
Ha? A dai duniya gasa akwai wanda suka suna doro ma duk su ba su da ma malamai, amma muna da malamai, kai ma ka san su. Wallahi muna da malamai, ka san su, muna da su. Eh, muna da su, kuma ka san malaman mu. Kuma wannan malaman namu gaggan ka san dai sun kai duk ka kai kaɗan ba kai kaɗan. A'a, rayuwa suka fara tun fi sa'atul usra, kowa ya sani ana tsananin su ake ma a ce ka ce Qur'ani a yanka ka, suka ce sai Qur'ani, sai Qur'ani. Kuma Allah ya taimaka, kuma yau Qur'ani ina ne bai ci ba?
Ko ina ya ci.
Ha?
Ya ci ko ina.
To kaji, don haka Allah saka musu da alheri, Allah gafarta musu. Mun gode, mun gode, mun gode duka wanda suka yi wannan da wannan mai na'ura wanda ya gama duniya kakaf, Allah saka musu da alheri. Amma da duk wanda ke Qur'ani yau ya san da ya san kowa ne ne Malam Usman, kowa ne ne, kowace kala yake, ba wace ne muka ba kai wa dibin duk ko ina yake ya san kowa ne Malam Usman.
Gaskiya ne.
Ko bai sani ba Malam Isa wa kai? Allah saka da alheri, mun gode, Allah taimaka mana. Yau kai nake ji.
وجعلوا له من عباده جزءا.
Mu je dai.
إن الإنسان لكفور مبين.
Allah ce duk da wannan aikin da muka musu da komi da raƙuman da jirgin ruwan da duk matan da muka ba su ratata ga ɗiya ko babu?
Akwai.
Ya ce waje alu ɗan adam bai zama kurun.
Kamar ƙaramin yaro yake makin Allah, ai ka san ƙaramin yaro haka yake ko. Waja'alu, sai suka sanya lahu, kaji Allah a koya ma Hausa, lahu kadiba, wanda sai kai mamaki ga Allah aka sa kuma min ibadihi. Buhari bawan wa, Muslim bawan wa, Turmuzi bawan wa, Maliku bawan wa, Shafi'u bawan wa, dukkan su kankan bayan wa.
Dan Allah. Dan Allah.
Malam Musa, jami'in ayar da Allah ya ce a rubuta wani littafi bayan Qur'ani a gama.
Babu akan kalla.
Babu ko suka yi?
Na'am akan kalla.
Na ce suka yi.
Yan sa kai ne malam.
To Allah kare mu da sa kai, Allah raba mu da ciya.
Ya Allah.
Kuma suka zo kada duniya duka, malam sabuwa aka sama huska, menene ake cewa, bula, kamar sai ka ce yan zari. Ka san in ba a samu duniya in ma mutane sun sama huskokin su bula ba kadai ka zo ka rayu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da littafi sai alqur'ani. Abubakar bai da littafi, duka sahabban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su da littafi sai alqur'ani. Ka gaya mun duk duniyar nan wanda ya yi su ilimi.
Babu.
To su da qur'ani suka rayu, suka mutu da qur'anin. Kai ka zo dan shedanci kalai.
Yana matsiyaci.
Kwarai ka babba babba macaci, ka zo kale ka je wa littafi, ka je wa duk duniya kuma a riƙe. Ɗazu muke magana da wani yaro, wallahi Malam Musa, ya ce mani malam duk bala'i wanda yaro ne ba zan ba zama ne, ya ce shi bai ma sai inda na sa gaba ba. Ya ce malam duk bala'i da kaga yana samun musulmi barin Qur'ani ne. Na ce wannan ko yaro gaskiya ne, amma kuma in baka sani ba duka ba laihin talaka ba da laihin malamai ne. Yadda malamai na ce su ake cewa ka bi Qur'ani, duk duniyar nan su suka bata ta.
Malamai.
Wa kai amma ya ce wallahi malamai na ce to za gani na ce to su ɗanɗana ne kuma makiyan Qur'ani duka ku ɗanɗana, amma malamai ne bala'in duk duniya miyagu fa. Eh, don dama Allah ko da ya yi halitta ce fa minkum mu'minun wa minkum kafirun.
Minkum kafir. Minkum mu'min.
Dama haka take kankan. Kuma duk Qur'anin da kaga an hana, malamai ne suka ce ka abi, tunda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai rayu ba sai da Alqur'ani, sahabbai ba su rayu sai da Alqur'ani. Aka zo bayan sun mutu kadai aka yi ta musu ƙarya, aka yi Shi'a, aka yi sunna, daga nan aka yi wannan shagun ƙungiyoyin. Kuma duk duniya ba ƙungiyoyi masu ƙarhin su, duk duniya fa nake gaya ma. To aka raba su. To in gaya ma kuma inda za a shiga kuma yau kai kaɗan duk karatunka, Shi'a ko suna sayar da littattafan su komo Ƙur'ani. Amin. Ba sunan baba. Haka muke so, Allah ma albarka mai sunan baba. Haka muke so. Eh, ba juya ma arne baya kai dukkan su sun sani ai. Sun san Allah ya hana. Tunda kaji Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya. Duk abin da Qur'ani ku bi shi wuta. Ka zo ka sai ka aji. Ba a san ma ai maganar Qur'ani. Sai dai duniya kada gagara shugaban duniya, a'a ba inda zaka zo a ce ma a'a ba Qur'ani ba. Saboda sun san ko muke Alqur'ani. Mutum ya taba ka gani. Taba shi wa Qur'ani sunan shi taba ni kaga sarki. Eh, taba ni kaga sarki, taba gane ka gani.
Ya sarki Allah.
A'a, to kaji don Allah ke ya ce waje alulahu suka saya ma Allah min ibadihi daga bayan shi juz'an yanki yanki. Aka ce ma ba a gane Qur'anin sai da wani abu. Ba shi kenan ba. Yanki yanki ki kadibi sallan nan fa. Tunda Alqur'ani ya zo, tunda aka yi duniya ake yin ta, aka yi ta tambaya, kuma duk malaman duniya duka, duk wanda suka karanta larabcin nan sun san menene ma'anar alif da lam. Amma Iblis ya shahe idanu fata masana a ainihu, ko ba haka ba Allah ce an shahe idanun gaggaba. Amma duk malamin da kaje yana ce maka ya iya larabci, wallahi malai idan kana tambaye shi alif da lam ya sani. Ai kamar wanda suka zo ka ce maka ba mala'iku ne, shi ma in ka tsaya matacin kada ka ce abin nan alif da lam, al mala'ika nan alif da lam ne, ma'arifa ce. Kuma kai ce babu ya yi kai malam ko kai dai ne babu, kafirin banza dan wuta, matacin banza dan wuta. A'a kai dai babu, a'a abinda babu za a yi magana.
Bai yiwa.
Ha ka ji wa qalu ataj'alu fiha, ka san wannan rijin wai dukkan san gewe Malam Isa duka ba an ce su suka fara sallah ba, to su ba su sallah in ba mala'ikun sai mi wa ga ya maka Malam Isa bai ba. Mu je gaba karatu mu yaro.
Kalla innal insana lak.
Yace innal insana, kaji Allah zai gaya maka halin dan adam. Yace innal insana, kaga mutum duk mahi yawa, mahi yawa, ko akwai mai shakka?
Babu.
Yace lakafurin, Bai da komi sai kin Allah. Kaga sai da ya kawo lamu, lalle mutum kalle makiyin Allah ne.
Gaskiya ne.
Allah raba mu da kinka.
Mubini.
Mu je mubinin kuma hili a'a to wanda kaga ya yadda Qur'ani ya ɗauki Buhari yanzu wannan bai bayyana ma ba.
Ya bayyana.
Ah? Wanda zai ce maka bai iya addini sai da wani shagul to bai bayyana maka ba.
Ya bayyana.
Mubinin mu je yaro.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Mu je dai.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا.
Wa huwa kadhibun.
ظل وجهه مسودا وهو
Kadhim. Kaji duka Malam Isa inda muka shaho gwagwarmai mu Allah ya tsaida muka sallan mu jijjib kuma mu Arfa kuma haka take gaggan asuba biyu, la'asar huɗu, azahar huɗu, duka wanda kadai malami zai shaƙe ka macaci irin wannan asuba al'arama ka da aka kawo masana wasu lasa sai ce to ya za a yi asuba biyu a yi kuma azahar uku?
Na'am.
Na ce baka sani ba. Na ce a baka Allah ce wai zaban lana ayata makana aya an canza wurin ta ne gam. Na ce koko sai na kawo mai wasu ayu ma can da ake cewa fasabi bi yamda rabbika Malam Musa qabla tulu'i shams.
قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبحه وأطراف النهار.
Na ce to kaji sai kayi magariba, kayi isha'i, kayi azhar, ka komo kayi la'asar. Yana yi. Na ce koko kana ga Qur'ani ba haka zai sauka ba. Kaji shi ma wani karatu wani wa ballan na ayata maka yana na kwance akwai karatu gare mu kwance a Qur'ani.
Gaskiya ne.
Duka duk wanda ya ce Qur'ani kamata a zage damce ayi karatu a lura duka kuma duk wanda abubuwa abin da ya samu duka malaman mu sun mu karatu, Allah saka musu da alkhairu yadda suka mu so suka mi kwance yadda aka musu. Kaji malam kulli yana gai da aka je gaban shakka bukar gumi ya ce ka karantar da mu, ka ce mu je mu yi karatu, an yanzu mun zo gaban ka ana bugawa, bai yi daɗi ba. A'a, babu daɗi. Yanzu wanda ya karanta da kai ya ce kwance kake, yana takala kwance. To haka ake so an maka karatun kai ma tashi in karanta ka yi sosai. Ka ji su inda suke dibi a tunda an ce masana wasu lasa to da an yi asuba biyu to ayi azhar uku. Ai shi ne zuwan mu Katsina, wannan zuwan mu na ƙarshe wanda aka yi almanan gidan murgani, Allah gafarta mishi. Wani bawan Allah kada muna ɗakin Alhaji Sani, Alhaji wannan Rabatun bi ya ce malamin mu yau ba kai Qur'ani suke kada aka sashi za a sallah azhar. Muka tashi daga nan sai magana sai ce to akwai fahimta fa. Kana ce ya ce akwai fahimta fa. Ya ce ni kuma ce fa azhar uku ce, raka uku. Ka kai ga baba la Idris ku za ku wani Muhammad ga kun kana karatu ku yi in ba ku zama ku. Ya wannan baka san dalili ba, ai ni da kai na ce ga dalili shi. Kuma in baka yi karatun ba wuya za ka ture shi. Wallahi ya yarda haka din ne masana wasu lasa. To kai ba ka da karatu kana iya ture shi. Kai nike zama mala sabu wa ya gaya maka? Dole sai ka kama mai zaɓar dan la'ayata makana aya. Sai ka kama lokacin sallah inda wata sai an yi wata daban kamun a komo a ce kuma kai wannan baya. Sai ka yi magariba can ka isha ya ce ka zo ka yi azhar. Suna yi ini dai.
Bai Akwai su.
Babu su a Qur'ani. To sai a wannan kawai za ka tsira fa. Amma in ba haka nan ba wallahi da ya gilma ma wannan duk gida ne ka sai sun rikice. Na barka lafiya.
Na'am.
Malam Musa Sulemana. Mun je karatu mu tafi.
Amin ta kaza.
Yawa. Yace amin ta kaza. Wallahi mana ɗaki da mutum haka yake kai. Haka yake kai wallahi. Na ji sai na ce na san ko ne. Amma shi malamin bai tambaye shi ba. Amma dan ka ji akwai su din. Kuma wannan kadai in ba badan ladin ba inda zaka da shi. Babu ha.
Subhanallah.
Amma shirkuna. Yace amin ta kaza ko Allah ne zai riƙa. Allah ke tambayar duniya ce shine zai riƙa mimma ya khalqu daga abin da yake halitta. Bana tidiya mata. Allah ya yi halitta, ya yi halitta, ya halitta kadai ya ɗauki mata wanda zai ba wani arma su bar gidan shi. Zai yi wai a nuna muka misalin mace ka san din mai ita da ta yi sa mai sauke maza ya rabu da ita.
Zai yi. Gaskiya ne.
Namiji ko yana nan Duka tsoho da ai kwana biyu ma sai ce kula da komi da komi yaro.
Gaske.
Ya ce to Allah shine zai ɗauka wannan. Ya ce wa asfakum bil banini, kuku ya ba ku ɗiya maza bai. Ya ce wa za bushira ahaduhum, da hawaran ta ma ɗayan su rai kadai bima da raba ga abin da ya gai ya faɗi lirahmani ga Allah, da an ce shi ma matar shi ta haihi mace ɗin bai so. A yau kadi ba ga bala'in duniya ba, kadi ba ga gaggab da matan da mazan gaggab yadda suke kishi. In namiji ne bai san matar shi da wani ko yana so, in mace ce ba ta son namiji ta da wani wanda ma Allah ya halitta mai ya armuwa huɗu, yadda suke kishin bala'i gaggab.
Bai so.
Amma dan adam bai jin kuma ya ɗauko Qur'ani ya gama da qawaidi. Eh, dan adam ke ko yana jin kunya?
Bai san Allah ba ne.
To ba da je zaluman jahula ai Allah ya ce mishi. Yace zalla wajahu huska tana ini musu wannan ba e kirin wa huwa shi kazimun fushi ma yake bai jin daɗi a ce matar shi ta haihi mace, kuma in ka tsaya ka ce a wannan a hankalinka shi wa ya haihe ka?
Sai ce mace kuma.
Kuma to yaya ita? Ha? Sai ka ce mai to yaya ita? Ita ma kana bakanta rai da ita din. Wannan ayoyi ne na Allah kadai wanda din farkon karatun mu ya ce khalaqal azwaja, ko bai ce ba? To aya Allah ce ka roki Allah ya baka masu albarka kadai da matan da maza. Eh, ya baka masu albarka kadai. Eh, saboda na daidai wanda ta haika mace ce, wanda ka armo mace ce. Komi To ya za ka yi da su?
Haka.
Kuma duk ka sai kayo arman duk ka ba ka da duk in ba mace namiji mahaukaci ne. Ce litasku a baka sani ba litaskunu huwa ce waje ala bainakum
Gaskiya ne.
Mawaddatan wa rahma.
To gaya mana wanda bai da mace wanda bai haukace ba. Gaya mana macen da ba ta da namiji wanda ba mahaukaciya ba. Malai Isa ba ayoyin Allah ba ne ba.
Saka da
A kwa ga duk mahaukata ne gab. Allah ba mu su masu albarka. Yace Eh, shi na kare da wannan.
Zalla wajhu muswaddan.
Yace
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Kaga Allah kenan kadai duka sai ya ba da mirin ga namiji. Allah kenan kai an aje maka mai larabcinka ko ba haka ba kuke larabci yayi.
Na akan kalla.
Yace awa man yuna shin wanda ake kagawa kuma dole ka fassara shi da namiji kuma mace ce. Malai Ahmadu ba ma'ana nace ba ma'ana nan wa shi kenan. Yace awa man yuna shi wanda ake kagowa fil yalata a cikin kawa kadai kaji mace kawa wa huwa kuma shi an dai ki gaya maka wahiya din wa huwa dai wa gaya ma
Amma da hilmati. Gaskiya. Saka da
wa huwa kuma shi fil hisama a cikin ja'in ja gaira mubinin da an ware magana da gaskiyar da ba sai ta washe da kuka. Me yasa kaga Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kaga dukkan su mazaje ne ake tura saboda ita mace dama shi yasa ce in yad'una min duni illa inasa. Duk wanda zaka ce ya ce in dai ba Allah ba ne mace ce. Buhari mace musulma ka san dalilin Allah ce musu mace me suke bayyana? Ga mana bayanin Buhari, ga mana bayanin Muslim da duk su maliku me suke bayani? Duk gurame ne. Yace to duk wanda kake kira duk wanda zaka ce in dai ba Allah ba ne mace ce ta gidanka. Kai ka san ko Allah lalace mutum ya koma yana bautan mata gidan shi. Ga mu lalatar ta wannan matan gidanka tana baka doka da Buhari da matanka dai wasu da ubansu dai. Kam dillai ne a wurin Allah dillai ne kai kato. Allah kiyaye.
Ya Allah.
Allah tsare mu. Amin amin malam amin. A dole ne malam ka san dalili ka gane wadallaha ma kana ta abudu. Ai duk wanda ka ga ya riƙe wani littafi ba na Allah ba ko uban wani ne sai ya bace.
Wa saddaha.
Kana ji ko uban wani duk inda ka ga wani littafi mutum ya riƙe ba Qur'ani ba sai ya bace. Ko wane ne A ni na bayyana ma ban ma iya shi ba.
Ba zagi ba ne.
A ne ko ban wane ne. Eh, yawa. Ko kuma dan wane ne. In dai wani littafi ne ba Qur'ani mutum sai ya bace. Ai waye ce fa ma za a da ba da haƙƙi.
Allah.
To ka riƙe wani littafi bayan Qur'ani baka bace ba.
Sai ka bace.
Ha? Allah ya ce duk abin da ke bayan Qur'ani to bata ne. Duk inda littafi ne ka ji bayan Alqur'ani to ya batacce ne wanda ke da shi. Ka yarda baka yarda ya bace kankan. Dan kaga shi ka te liman batacce.
In ji Allah.
In ji Allah. Kware ba lainis. To yaro.
وجعلوا
Kaji wata kuma ba su bari ba.
الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
Malam Isa, lokaci na dai bai ba ko?
أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Ku bar da ita sha ta sai a tsaida da sai wani hau. Malam Isa, mun gode, Allah saka da alheri. Allah gafarta malaman wannan almauki da za a yi, Allah sa albarka a ciki. Allah ba da zuriya ta ƙwarai. Allah ba da haƙuri tsakanin su, Allah ba da abin ciyarwa albarkacin Alqur'ani. Duk wanda suke neman maza na ƙwarai Allah ba su, mata masu neman maza masu neman mata na ƙwarai Allah ba kowa nashi daidai. Qur'ani zalla da haka muke so duka Qur'ani zalla yanda yake zallan zallan kuma shi kadai zalla. To kaji Malam Musa aka ce lokaci yayi. Sai mu tsaya haka na ko? Eh, yayi. Allah saka da alheri. A sauran minti 5. To kaji an ce minti 5, to bari mu cika.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
A shahidu.
أشهدوا خلقهم.
Satuktab.
ستكتب شهادتهم ويسألون.
Yusalun. Allah ce bayan duka janjan ka ji dan adam da kafirci. Ka san na farkon wanda suka ce Uzair da Annabi Isa alaihi salam suka ce ɗiyan Allah ne. Sai kaga da Allah ce ƙarya ne. Kakkab. Yan sai Allah ya ce waje alal mala'ikata. Yan sun komo kuma daban. Sun sanya mala'iku kuma. Ko? Eh.
الذين هم
Allazina waɗanda hum su ibadur Rahman ko? Bayan mai rahama ne. Ina zan kaji ce. Suka ce mata ne. Suna mu ne sai suka ce mala'iku ba mu zamani ba mata ba. Kana ji su na yau hadin rigimar da ake kenan na yau inda ba mabiya Qur'ani ba ne su wurin su mala'iku ba maza ba ne ba mata ba. Mi kawo da karanta mu.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلهم يذكرون.
Allah muka Ya isa, ya isa.
لعلكم تذكرون.
To rishin hankali kenan littattafan da suke bi Malam Musa da sun tsaya ba daga Maryam alaiha salam daga nan ma sai su san akwai maza in ma ba su yarda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Allah ce an turo mala'ika Jibril ba ka san dai ba a yin sunan mace Jibril.
Na'am.
Ah, alayi yawa. To kadi ba ka fa arsalna ilaiha ruhana fa tamassala laha basharan. To ka ci ba to ka zo ku ce to zo an rikice kenan. Suka ce su mala'iku su diga kakkan su ba maza ba ne ba mata ba. Aka ce ma ba su cin komi. Allah ce ƙarya kuke, shi ke ciyarwa ba ya ci. A'a, me ake so a kai su? Ka san ba mu bari wa duk ko ina sai an balle bal duk. A'a, duk tsohon da zai shiga ƙarƙashin gadon matar shi ta kuka yi ta yi.
Gaskiya ne.
A'a, ba wai tun yi ce ko wala ta am.
Na'am.
Shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi.
Na'am.
To in aka samu wani wanda bai ci shi ba ya zama mi?
Na san Allah.
Wa ya kaya maka? Allah da ya kiyaye. Ni za da Qur'ani ne Malam Musa. Yace a shahidu khalqahum. Shin wa'annan mutane na kamar Rasulullah suna nan ne aka halicci mala'iku mata? Satukutabu shahadatum, su yi maza da gaugawa da gaugawa su rubuta shaida su ce eh lalle muna nan. Allah ya ce wai su aluna ko?
Haka.
Kuma tambaye su za a yi gaggab. Sai an tambaye su illa Allah ya ce mala'iku mata ne. Sai an tambaya. Ka sai inda za a tambaye kuma. Yau mala'iku malum.
La banun.
Yawwa. Yace mi?
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم.
Ma lahum.
ما لهم بذلك من علم.
In hum
إن هم إلا يخرصون.
Wa qalu, daga nan suka ce lausha ar-rahmanu, da Allah ya so. Ka ji wa an buge su can.
Kadiba arnan duniya gagan Malam Idrisu, banda Allah wa ke raba ka da su? Sai Allah. Kai kaɗan duk karatun ka, kai kaɗan, sai Allah, sai Qur'ani. Eh, kai dai ka riƙe jib, duk wani macaci kuma sai ka kai shi ƙasa.
Na'am.
Yawwa, kaga dai izala kamar ba mai ta shegiya. An yi shiru didif, an yi kuwa, an yi kuwa, an yi kuwa, shiru. Ina ruwan Allah? Ah, Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadzal hadith.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Ya ce wa ma kana rabbuka nasiya.
وما كان ربك نسيا.
To ka gani, Allah kare mu. Sai Allah ya ce wa qalu, suka ce law sha ar-rahman, ai da Allah ga dama, ma abadana qum wa'ancan da ke ce mu ce mala'iku ɗaya mata ne na Allah, da ban bauta musu. Kaji bauta, kaji bauta. Duk wanda zai ɗora ka ƙarya ta Allah ya zama gunkin ka. Bauta wa kenan, ba sai ka ɗauko Buhari da Musulun ba kallai. A'a, bautan kenan, a dai ɗora ka abin da zai karyata ka. Malam, a lokacin na ce malam mun sha karatu har magana watan da sai da kai da malam.
Na'am.
Ya ce a malam ku yi duk da abci duk sai na kawo ga ta yi watan duk mai wannan magana. Allah ya taimaka mana kuma.
Na'am.
Yau ya ce mi?
Ma lahum bi
Ya ce malahum bi zalika min ilimin, dukkan su da wanda suke bautar da su ba mai ilimi. Yau yaya da masu Buhari da masu bin Buhari, wake da ilimi?
Kwaɗai.
To kaji, yadda malam bizalika min ilimin, ba su da sani ko dai. In hum ko dukkan su illa kharsun, duk tsinanin albarka ne.
Gaskiya ne.
A'a, wace kutalar karra suna? To in ka zo na baka tsine musu albarka, kai menene? Kai menene?
Ka zama cikin.
Wa ya gaya ma? Mu karatun muke yi.
Gaskiya ne.
Bakin da Allah tsine mu wani kai kadan, ya ce wa man yal'anullahu
فلن تجد له نصيرا.
To kaji Allah ce duk tsinan nuna dukkan inhum illa ya kharsu na kaddare. Kai yan ba tsinan ne ba, kai kaga Allah ya zamna yi maka, ya tsaya yi magana hizbu saddin ya turo ma duniya, ya ce ku bi. Kai ka zo ka sa shegen littafi ka cewa ma duniya ka ce a sai dai abu naka. Kuma Allah ya tsine ma kai danwa wanda Allah wanda kake gani shi gaskiya ma ka sani ka ɓoye tsinanne ne kai. Wai ba kai littafi ba, Malam Hashim, Allah ba ruwan shi a dan kaga da ɗanka ya taba kai ɗan kaza, ka san da haka uwa yake yi ko? To kai ma kana baya gaskiya, Allah ya tsine ma albarka, mala'iku sun tsine ma, duniya kam sun ce kai ni tsinanne ne.
Gaskiya ne, in ji Allah.
Mi Allah ke so?
Bayyana.
Gaskiya.
Allah muku albarka. Abinda Allah ke so kenan. Shi yasa da ka ɓoye ta ya tsine ma albarka, mala'iku sun tsine ma albarka. Shi Allah abin da yake so kadai gaskiya. Allah ka ba mu ita, ka ba mu aiki da ita, albarkar littafin ka. Allah ka raba mu da ƙarya. Kai nake ciya.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Allah ya ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambaye su, mu muna tambaya. Am ko atainahum, mun ba su kitaban, wani littafi guda ɗaya tal kasa Allah yana ba da ɗaya ne. Mun ba su wani littafi min qablihi, kamar na alqur'ani akwai. Yace ma kunta tadri mal kitabu wal iman.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Yawa bari ba ta da lokaci ya kusa yi. Eh, ya isa Malam Musa, ya isa, ya isa, tsaya daga nan. Yace ma kunta tadri, ya ce fa bi mustamsikuna, mun ba shi wani littafi wanda kamin Qur'ani suka riƙe akwai.
Babu.
Ka ji wata tambaya malam Sabu, ni duniya dukkan ta malami ka ce ka ba littafin da Allah ya baka kamin Qur'ani wanda kake riƙe da shi, to kuma kake bin kakkabar Qur'anin.
Ba bai da. Bai da. Ya kama kayan banza.
To Allah ke an gaya mu lokaci ya dama, lokaci na dama mun ji kuma na tsaya daga nan. Allah kai mu lokaci, Allah gafarta mana, Allah buɗa mu alheri, kare mu sharri duka, Allah karɓe ibadodin mu, ya buɗa mu alheri. Malaman da suka yi dalilin magana Qur'ani, Allah gafarta musu, Allah saka gamsu da alheri. Masu kwabo da sisi, masu taimaka ma wannan tayata, Allah saka gamsu da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. Almai kuma lokacin da yake dar ma da sai ko in Allah kai mu kare 8 ko da almamakin ko.
Ƙarfe 8 za a ɗaura. Eh, nan gidan malam ya ɗaura nan kuma ya kai can ba ƙarfe 8.
Eh, to ma to duka Allah ba da zaman lafiya, Allah ba da zuriya ta ƙwarai, Allah ba da abin ciyarwa, Allah ba da haƙuri tsakaninsu. Allah sa duk wanda ke so su cike duk a cike, wanda kuma sun cike sun cike su canji. Eh, a Kai ba ni na taɓa ganin wanda ya canji lokacin da duk ba mu karatu ba mu sani ba, aka yi ta zage shi a shaida da gaskiya.
Aya ce.
Aya ce da kai wallahi.
To Allah saka.
Amin, amin. To Allah bai da kowa gidan shi lafiya, albarkacin alqur'ani. Wanda zai hawa kuma yanzu sai hawa Malam Isa.
Ah, sai gobe.
Kai, duk kowa ya ƙare.
Ya ƙare.
A'a, to haka aka yi. Ya ai na aza akwai wanda zai hawa shi ba ya taɓa. Tunda ya ji bai da na ce a duk wanda zai hawa ka ɗauke shi a tura.
Gaskiya.
To shi ke da ta bala Allah kai mu lokaci kuma.
Amin.
Eh, Allah taimaka. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.